Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Ɗan uwa ya tambaya da harshen Hindi, bari in fassara da English, inda yake cewa Allah yana son mutane, shi ma yana son Allah, kuma mutane suna son Allah. To da zarar mutum ya ji yana son Allah a zuciyarsa, abubuwan kyautatawa, bin ibada da dokoki zai zo ne kai tsaye. To ya ce in dai haka ne, to lalle ne sai an bi wato dokoki da aka rubuta a cikin wannan littafi na Kur'ani. Dan uwa, tunda ka ce da mutum ya ji yana son Allah komai kan zo kai tsaye, to lalle mai son Allah zai bi dokokin Kur'ani kai tsaye. To amma ka sani ba kowa ba ne yake zuwa masa kai tsaye. Ka gane? To abin da Allah yake so, in har da gaske kana son Allah, kamar misali in ce ina son mahaifiyata, to gashi na ce ina son mamana, sai mamana ta ce kai ɗana kar ka dinga ƙarya. Sai in ce mata ina matuƙar son ki mamata, kuma in zan yi magana in yi ƙarya. Ta ce mun ɗana miƙo min ruwa in sha a kofi, sai in ce ina son ki matuƙa mamana, kuma ba zan miƙo ba. Ta sake ce mun ɗana bani da lafiya ka nemo magani, kuma ba zan nemo ba. To in har bana bin umarnin uwata, menene amfanin wannan soyayyen da nake mata? Ya zama aikin banza, zancen baka ne kawai. To shi sa Allah ya bayani a Qur'ani a suratul Ankabut sura na 29 aya na 2, duk wanda ya ce ya imani to sai mun jarraba shi. Idan ka ce kana son sa, Allah ba zai barka ba, Allah zai jarrabce ka, shi ba kamar mamanka ba ne. Ba wai haka kawai ka ce kana son Allah ko kuma ka ce ka imani da shi ba, shi Allah wato sai ya jarraba ka ya gani. To wannan rayuwar jarrabawa ne, shi sa an ka zo wannan jarrabawan, idan ba ka karanci wato dokokin jarrabawan ba, za a samu matsala. Kamar misali, idan ka shiga jarrabawa, abin da za ka fara yi shine ka karanta wato tambayoyin, sai kuma sannan ka yi nazarin su, sannan ka ce wato za ka fara ba da amsoshi. Duk da akwai abubuwan da suke zuwa da zaran ka yi imani, kamar kirki, kyautatawa, to amma akwai wasu abubuwan sai ka karanta a dokoki, kamar misali kar ka sha giya. Abu ne wanda ba ana haifan mutum da shi ba. Akwai abubuwa da ake haifan mutum, kamar mutum ka ji an cuci wani ka ji ranka ya ɓaci. Da ka imani da Allah akwai abubuwan da ba sai ka karanta ba. To amma akwai abubuwa da dama da dole sai ka karanta ka san hukuncin su. To kaga ashe dole sai muna bin dokokin Allah subhanahu wataala, tunda Allah shi ya ce wannan rayuwan wato jarabawa ne. To dole sai ka san dokokin Allah kafin ka ci wannan jarabawa. To dalilin da ya sa muka cika karanta Qur'ani shine kaɗai littafin da wanda Allah ya saukar da shi, wanda ya kasance ba a gurɓata shi ba. Akwai wani Isa William Mo wanda ya tsani musulunci amma ya zama masa tilas. Ya ce a bincikensa babu littafi da ya gani wanda ya kasance ba a gurɓata shi ba kamar yadda aka saukar da shi. Ya faɗi wannan ne shekara 200 can baya. Duk da tsaronsa da addini, amma haka dole ya faɗi gaskiya. Duk da akwai littattafai da dama wanda Allah subhanahu wata'ala wato ya turo wannan duniyan. Akwai sunayen guda huɗu: a Taura, Injila, Zabura da kuma Qur'ani. A Taura shine littafin da aka ba ma annabi wato Musa tsira da aminci. Zabura kuma wahayin da aka yi ma annabi wato Dauda. Injila kuma shine wahayin da aka ba wato ma annabi Isa. Qur'ani shine wahayi na baya na ƙarshe wanda aka ba ma annabin ƙarshe annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To an yi bayani a suratul Ra'd sura na 13 aya na 38, aka ce kowane ƙarni an turo musu da wahayi, kuma karnoni an yi da dama saboda tsawon lokaci an gurgurɓata su. Wanda ya kasance ba a gurɓata shi ba shine kai wato Qur'ani. To shi sa na ce in kana so ka bi asalin dokoki na Allah subhanahu wataala sai ka bi Qur'ani. Don kana so in tabbatar maka da haka a matsayinka na dan addinin Hindu, sai ka halarci darasin da zan yi ran 18 ga watan Janairu akan kamanceceniyar Hindu wato da addinin Musulunci.